Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa YouTube channel namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shahararriyar jarumar Kannywood Maryam Booth ta sa an kama wani yaro akan wani ƙazafi da ya yi mata na labaran ƙarya da ya yaɗa a kanta. A kwanakin baya, in mai sauraro bai manta ba, wani labari ya yi ta yawo a social media wai Maryam Booth ta koka akan daraktoci sun daina saka ta a cikin fina-finai, don haka yanzu tana neman mijin aure, ta yi aure ta huta. Da magana da yawa dai marasa daɗi akan jaruma Maryam Booth. Hakan ne ya sa Maryam Booth ta hasala ta sa aka ƙwamushe wani ƙaramin saurayi wanda har sai da ya fito social media ya bata haƙuri, duk da ya ce ba shi ne ya wallafa wannan saƙo ba. Jaridar Rariya ne ta wallafa, shi kuma ya comment mara daɗi a ƙasan rubutun. Bayan Maryam Booth ta sa an kama wannan ƙaramin saurayi, ta yi dogon rubutu a cikin shafinta na Instagram inda take cewa, duk wani da ya ƙara mana ƙarya ko ƙazafi, ni ko iyalan gidanmu, kai har da mahaifiyata da Allah ya yi mata rasuwa, to tabbas zan ɗauki matakin shari'a da mutum. Don ba za mu saka ido ana ci mana mutunci ba a social media ana watsa labarai na ƙarya. Mun gode da ziyartar shafinmu na Ɗan Arewa TV a YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi. Bissalam.